Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, Annabin tsira, Annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. A satin da ya gabata, mun kawo muku wani ɓangare na huɗubar Dr. Muhammadu Sani Umar Musa, Associate Professor, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai da duniya take nuna su da yatsa saboda zurfin iliminsu da yalwar bincikensu da kafuwarsu a ilimi da kuma jajircewarsu wajen ta'alifi, wato wallafa karatu a ilimi tare da karantarwa dare da rana. Mun kawo muku jawabinsa game da girgizar ƙasar Turkiya, inda muka ainihin wato ko kawo muku halin da ake ciki game da girgizar ƙasar a wancan lokaci. To kamar yadda ya gabata, a yau ma malam ya ƙara bayani game da wato girgizar ƙasar Turkiya, inda malam ɗin ya ainihin jajanta tare da wato wa'azantar da mutane akan cewa wannan abu da ya samu waɗannan mutane wa'azi ne Allah yake taiwa mutane ko sa kiyaye, musamman a sauran al'ummar musulmai waɗanda wannan duniyar dama ba waje ba ne da ya kamata su miƙe ƙafa. Idan ka kauce hanya, to fa musiba tana iya faɗowa, ko dai dan ya zama kafara ta zunubin nan, ko kuma dan ya zama wa'azantarwa ko ka koma hanya. Kuma su kansu kafirai ba su tsira daga irin wannan babal masu ne akan gaba idan fushin Allah ya riske su. To sai dai gabanin mu gabatar muku da jawabin dakta, ga wasu muhimman abubuwa guda biyu game da girgizar ƙasar Turkiya. Abu na farko, an samu rahotanni daga kafafen yaɗa labarai daban-daban game da wato ko cewa wannan girgiza akwai tuhuma, an zargi cewa ƙasar Amurka ita ce ta yi amfani da wata fasaha tata, tana da wasu na'urori waɗanda ta yi amfani da ake zargin ta yi amfani da su wajen haddasa girgizar ƙasar Turkiya. Kamar da kuka sani, wannan girgiza ba ta tsaya iya Turkiya ba, ta haɗa tsakanin wato a kudancin Turkiya da arewacin Syria, wacce ta haifar da asara mai girman gaske. A bisa hasashen da aka yi, an yi asarar kuɗi tsakanin wato gidaje da suka rushe da dukiyoyi da kadarori da aka yi asara. An yi kiyasin an yi asarar da ta kai ta kimanin kuɗi dalar Amurka dala biliyan 100. Kuɗin ba ƙananan mahaukatan kuɗi ba ne, kuɗaɗe ne masu matuƙar tada hankali waɗanda ƙasashe za su ɗauki shekaru suna tara su. Dalar Amurka biliyan, ba miliyan ba, ba dubu ba, a'a, dalar Amurka biliyan 100 ana hasashen haka. Kuma wannan ma iya kiyasi ne, kuma daga sanda aka kiyasin zuwa yanzu ai asara tana karuwa. Mun ji dai a wani shiri na musamman cewa ana wato ministan kula da gine-gine na ƙasar, wato kula da muhalli na ƙasar Turkiya, ya ambaci cewa dole ne sai an rushe gidaje 50,000 a Turkiya waɗanda suna iya rugujewa a kowane lokaci, wanda a rushe su gabanin su ruguje. To har zuwa yanzu kuma girgizar akwai barazana akan ana jin tsoron kada ta ci gaba da ainihin afkuwa. To wannan muguwar girgizar ƙasa wacce ta zama barazana ga duniya, a rahotanni sun yi nuni da cewa an zargi ƙasar Amurka da hannu a ciki, ta yi amfani da wani makaminta mai suna HAARP. Asali HAARP ba makami ba ne ba, wato sinadarai ne na gidan rediyo, ko mace tasha ce da ta tattaro wato sinadarai da dukkan abin da ake buƙata na aikin gidan rediyo, samar da gidan rediyo, wanda ƙasar Amurka ta mallake shi. To amma kuma yana da tasiri kamar da masu bincike suka tabbatar na gurɓata yanayi, zai iya janyo ambaliyar ruwa in aka yi amfani da shi, zai iya janyo wato girgizar ƙasa ɗin daga cikin ɓannar da shi wannan wato High Frequency Active Auroral Research Program yake gabatarwa, wato ainihin wato HAARP, kamar yadda muka ambata. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoto, wannan ita ce tashar HAARP, kuma ba shi da wata maraba a zahiri da tashar wutar lantarki da sauransu. To ƙasar Amurka an zargi cewa tana amfani da shi tuntuni, ta mallake shi. Wannan makami na HAARP an zargi cewa ƙasar Amurka ta yi amfani da shi, ita ce ta haddasa, ta taɓa amfani da shi a baya, ta haddasa girgizar ƙasar da aka Indonesia, wacce ta bayi ga salwantar rayuka da dama. Ana zargin cewa Amurka ta mallaki wannan makamin tuntuni, duk da kasancewar ta musanta cewa ta mallake shi. A zahiri za ku ga cewa tasha ce ta kamar wutar lantarki ko kuma ta gidan wato gidan rediyo domin tattaro isar da saƙonni. To amma kuma an ƙirƙire shi ne shi HAARP ɗin domin wato ko haddasa gurɓatar yanayi, kamar haddasa girgizar ƙasa, ambaliyar ruwa da sauransu. To kaga ƙasar Amurka dole za ta musanta ko da ta mallaka, domin duniya za ta ƙalubalance ta irin yadda suke ƙalubalantar juna akan mallakar makamin nukiliya.
To Amurka ta musanta cewa ta mallaki wannan makami. Sai dai masu nazari suna zargi cewa ƙasar Amurka ta mallake shi, kuma ana zargin ta haddasa fitinar girgizar ƙasar Indonesia, ta kuma ita ce ta kuma haddasa fitinar girgizar ƙasar Turkiya a yanzu, don gwaji akan wato waɗannan ƙasashe, domin su zama kamar samfuri ne na za ta iya kai hari akan ƙasashen da suke ala da ita, irin su China, irin su Rasha da irin su wasu ƙasashe a Afirka irin su Algeria waɗanda ba sa tare da ita. An yi wannan hasashen, an zargi cewa gwaji ne take yi, shi yasa ta bullo ta waɗancan ɓangarori ɗin. Sai dai abin da za mu yi ce a nan shine za mu yi aikawa da tambaya. Idan da jimawa tun kusan shekara ta 2003 aka fara zargin an samar da wannan makami a wannan duniya ɗin, kuma ƙasar Amurka aka fara zargin cewa kamar a ƙasar ta ma aka fara samar da shi. To idan haka ya tabbata a haƙƙin Amurka, duk irin barazanar da take fuskanta na manyan ƙasashe, kuma irin su Rasha sun mallaki makaman nukiliya, wanda ake ganin cewa makaman nukiliyar da ta mallaka ita Rasha ɗin, ita kanta Amurka tana jin tsoron su duk da nata. Me yasa idan tana da wannan makamin ba za ta riƙa bugun ƙirjin wayancan manyan ƙasashe ta musu barazana da shi ba? Wataƙila za ta musanta hakan ne sosai, saboda kasancewar abu ne da ya saɓawa doka ta kowace fuska, ya fi tsanani sama da makamin nukiliya. Domin kamar yadda kuka sani, hatta wayoyin hannu da muke da su, waɗannan wayoyin hannu da muke da su, kawai dai mai fatan Allah zauna mana da duniya lafiya. In an so ana iya mai da wannan batiri da ke cikin wayoyin mu zai iya zama wato ko tunda ko a yanzu ka jefa batir a wuta, zaka ga in ka sai waya a jikin kwalin ana cewa kada ka jefa a wuta, kar ka bari ya faɗa wuta, saboda zai iya wato me ake cewa crashing, ya zama da cewa ya zama kamar bom. Ana jin tsoron ana iya amfani da shi wajen tashin mutane daga aiki. Duk ƙasar da ta ci gaba wacce take sarrafa irin waɗannan, samar da irin waɗannan wayoyin hannu, za ta iya saka sinadarin da ita take da wato fasahar, wato mallakar fasaha da za a iya sarrafa shi. Duk sanda ta so akwai abin da za ta danna, za ta tashi duk mutanen da suke mallake da irin waɗannan wayoyin a wannan duniya ɗin, musamman in sun saita inda suke so su kai wannan farmaki. Da haka akwai abubuwa da yawa da duniya za ta iya yaƙar juna da su, waɗanda hakan ya gagari sanin masu sani hatta a tsakanin su ƙasashen, balle ƙasashe irin namu waɗanda abubuwa suke tafiya a inda muke gani. To saboda haka dole duniya za ta tsorata sosai, kuma za a iya ɗora zargi akan Amurka cewa ta mallaki wannan HAARP wanda yake kunshe da mummunar barazana. Sai dai kuma yiwuwar hakan ya zama barazana ga ƙasashe irin su Rasha da su China abu ne matuƙar wahala. Matuƙar an samar da shi, ba zai yi waɗancan ƙasashen su ma su kasa mallaka ko kuma su kasa mallakar abin da zai zama wato kishiyar shi wannan abu ba, ta yadda ko da an so a yi amfani da shi a ƙasashen su haka zai wahala. To idan zargin da ake ya tabbata, kenan gwaji ne ake yi. Kenan akwai yiwuwar cewa Amurka tana da ƙarfi wanda ta mallaka a duniya yanzu na mallakar wannan abin, wanda sauran ƙasashe ba a ji suna da shi ba. Kaga idan yaƙi ya ɓalle, to Amurka fa za ta iya zama barazana ga duniya ko don wannan abin. Ina nufin yaƙin duniya na uku. To sai dai abu ne da babu tabbas, tunda ita kanta Amurka ta ƙaryata, ta musanta, ta ce wannan abin tatsuniya ne, ba haka ba ne. Kuma wasu daga cikin masana suna alakanta ma shi kansa wannan abin cewa zai iya haddasa girgizar ƙasa ko wani abu a matsayin zancen banza, a matsayin tatsuniya. Na'am, duk musulmi ya san cewa girgizar ƙasa daga Allah ne, ambaliyar ruwa galibi daga Allah ne subhanahu wa ta'ala, wallahu ta'ala a'lam. Muhimmin abu na biyu wanda ya faru a cikin game da wato girgizar ƙasar Turkiya shine wani abu mara daɗi, cewa a ƙasar Germany an samu wasu masu jin kai sun tattara kayayyaki masu yawan gaske, masu yawa matuƙa, domin a ainihin kai tallafi ga Turkiya da Syria. Abin baƙin ciki, wasu daga cikin 'yan ta'adda na ainihin ƙasar Germany suka zo suka cinna waɗannan kayayyaki wuta, wanda an ɗauke su ta kyamarar ɓoye inda aka suna yage tutar Turkiya da ke wajen gami da cinna wajen wuta. Sai dai hoton bai fita ba sosai. Bidiyo ne mara kyan gani, zai iya zama 'yar matsala ko ya take, hakan ne yasa ba za mu saka muku shi ba. To amma dai abu ne da ya faru, sun ƙone wannan kayayyaki har sai da ta kai wanda ya mallaki wannan guri da wato wata babbar masana'anta ce yake cewa ainihin ba zai ƙara karɓar tallafin kayayyaki da za a tura wa wato Turkiya ko Syria ba, sai dai in kuɗi ne, saboda gudun fuskantar barazana a kasuwarsa. Wannan shine abin da halin da ake ciki a taƙaice, ko mu ce wani ɓangare ne na halin da ake ciki game da girgizar ƙasar Turkiya. A baya ga haka akwai wani bawan Allah wanda ya shafa kwanaki da yawa. Bari in saka muku hotonsa. Ya shafa kwanaki da yawa ƙarƙashin ƙasa, ana ta ceto shi ba a san da shi ba. Ya ce ya farka ya tsinci kansa a cikin wani mawuyancin hali na ƙishirwa, mawuyancin hali na ƙishirwa.
Da ya rasa yadda zai, kawai sai ya roƙi Allah ya yi masa, ya karanta Alƙur'ani, ya ce bai ƙara jin ƙishirwa ba, kamar ka ce ya sha wato dukkan ruwan duniya ne, baya jin wata ƙishirwa, har Allah ya ankarar da mutane musu ilhama su gano inda yake, aka cece shi. Wannan shine wannan bawan Allah kamar yadda kuke gani. Allahu akbar, Allah mai aikata abin da ya so. Ba shakka wannan wa'azi ne mai girma. To wannan shine halin da ake ciki a taƙaice game da wato girgizar ƙasar Turkiya. Ba tare wata lokaci ba, yanzu kuma bari in sanya mana jawabin Dr. Muhammadu Sani, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana mai albarka.
Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah. Tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, na san da yawa daga cikinmu sun ji labarin musibar da ta auka wa musulmu ‘yan uwanmu a Turkiya, wato kudancin Turkiya da kuma arewacin Syria, na girgizar ƙasa da aka samu ranar Litinin da ta gabata, 25 ga wannan wata na Rajab, 15 ga wannan wata na Rajab, aka samu girgizar ƙasa mai tsanani wadda ta jawo asarar rayuka masu yawan gaske. Har zuwa yanzu ana cewa sama da mutum 21,000 sun rasa ransu, banda dubunnan da suka jigata, kuma har yanzu ana cikin tono gawawwaki ba a daina ba, banda wato dubunnan gidaje da suka rushe, banda waɗanda suka rasa inda matsuguni, suka rasa komai. Ana ƙidaya wajen mutum miliyan 25 nan gaba za su cutu a dalilin wannan girgizar ƙasa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓi waɗanda suka mutu shahidai, waɗanda suka samu rashin lafiya kuma Allah ya ba su lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya kawo musu tanyi da agaji, ya yaye musu halin da suke ciki. Suna cikin wani matsanancin hali. Daman yawanci daga cikinsu ma 'yan gudun hijira ne. Yaƙi ya jima yana ragargaza su, sun gudo sun dawo bakin iyaka, wasu kuma sun shiga farkon wato kan iyakar Turkiya wajen Gaziantep da wani gari da ake kira Adana, da anan aka fi samun ɓangaren Turkiya, nan aka fi samun mace-macen ma da yawa. Mutane da dama sun rasu, sun rasa rayukansu, gidaje da dama sun tafi. To irin wannan in ta faru, musulmi a ko'ina yake zai ɗauki darussa daga cikin irin waɗannan abubuwa da Allah yake kawowa. Abu na farko daga cikin darussan da za mu koya daga cikin wannan shine mu san girman al'amarin Allah, girman ƙudurar Allah. Allah subhanahu wata'ala yana da girman ƙudura, komai da ka sani a ƙarƙashin ikonsa yake, a ƙarƙashin mulkinsa yake. Kuma ɗan adam duk yadda ya kai ga jiji da kai, ko yadda yake jin ya cika ya tumbatsa, ko ya mallaki wani abu na ilimin zamani ko na ci gaba, a gurin Allah ba komai bane. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Ubangiji duk zai iya kawar da wannan abu. Duk abin da ɗan adam yake tinƙaho da shi na ci gaban zamani, na ƙere-ƙere da gine-gine, a gurin Allah ba komai bane. Allah yana cewa inna ma mathalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama. Misalin rayuwar duniya kamar ruwan da muka saukar da shi ne daga girgije. Fakhtalata bihi nabatul ard, shukar da take ƙasa ta cakuɗu da wannan ruwa. Fakhtalata bihi nabatul ard mimma ya'kulu an-nas wal an'am, shuke-shuken da mutane da dabbobi suke ci. Hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha, har lokacin da ƙasa za ta yi ƙawa, ta yi ado, wa zayyanat, ta yi kyau, wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha, mutanenta su yi tsammanin cewa suna da ikon su ci amfaninta. Ataha amruna laylan aw naharan faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. Sai kuduran mu ta zo mata, al'auran mu ya zo ma wannan wato ƙasa, laylan aw naharan, da daddare ko da rana, faj'alnaha hasidan, sai mu mayar da ita girbabbiya, ka allam taghna bil ams, kamar ba a yi ta ajiya ba, kamar ba a taɓa yin ta ba, gaba ɗaya ta zama babu ita. To haka Allah subhanahu wata'ala yake bayyana ayoyinsa daki daki ga mutanen da suke tunani. Saboda haka daga irin wannan ɗan adam zai fahimci cewa shi ba komai bane a bayan ƙasa. Duk irin abin da yake tunƙaho da shi, Shi ɗan ƙaramin halitta ce a cikin manya-manyan halittun Allah. Don haka duk wani abu da yake koyo da shi ƙarƙashin damƙa ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Ran da duk wasan da Ubangiji subhanahu wata'ala ya so kusar da shi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Wannan wato mace-macen da aka samu da gidajen da suka rushe da asarar rayuka da aka yi da dukiyoyi, duk girgizar da aka yi ta ƙasar ba ta fice minti 2 ba. Da a cikin minti 2 aka yi wannan aka gama. Har zuwa yanzu ana tono matattu daga ƙarƙashin ƙasa. Gidaje masu hawa 16, 14 duk sun rushe cikin ƙasa da minti 2. Saboda haka wannan yake nuna maka al'amarin Allah babba ne. Abu na biyu da za mu ɗauka na darasi daga cikin irin waɗannan abubuwa in mun ji sun faru a gaban idonmu ko a nesa da mu, mu kyautata zato ga Allah subhanahu wata'ala. Mu sani cewa Allah subhanahu wata'ala komai nashi cike yake da hikima, cike yake da adalci. Allah baya zalunci, duk ayyukansa cike suke da hikima, kuma ko me kaga yayi akwai hikimar da ta sa yayi. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan la mubaddila li kalimati. Kalmomin Allah cike suke da gaskiya da adalci. Duk wani hukunci na Ubangiji gaskiya, labari da Ubangiji ya bayar gaskiya ne, duk wani hukuncin da yayi adalci ne. Saboda haka Allah subhanahu wataala baya yin abin da yake ba hikima a ciki, hakimun ne. Don haka bawa ya kyautata wa Allah subhanahu wataala zato, kada ya riƙa ganin me yasa Allah zai masa kaza bai yi masa wani ba shi yayi masa kaza. Ya kyautata wa Allah zato, bai san me Allah yake nufi ba, bai san dalilin hikimar da ta sa Allah ya zaɓe shi ya masa wannan jarrabar ba. Abu na uku da za mu karanta daga cikin irin wannan abubuwa in sun faru, mu sani cewa waɗannan abubuwa suna tuna mana lahira, suna tuna mana da ranar alkiyama, ranar alkiyama wacce Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi yadda zai a girgiza ƙasa, idza zulzilatil ardu zilzalaha, idan aka girgiza ƙasa girgiza wannan tata, wa akhrajatil ardu athqalaha, ƙasa ta fitar da nauye-nauyen cikinta, qala al insanu ma laha, dan adam ya rikice yana me ya same ta, yawma idhin tuhaddithu akhbaraha, a wannan ranar za ta ba da labaranta. Allah yana cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku kiyaye dokokin Ubangijinku, inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Girgizar ranar alkiyama babban al'amari ne. Yawma tarawnaha, ranar da za ku ganta, tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, duk wata mai shayarwa za ta manta abin da ta shayar, wa tad'u kullu zati hamlin hamlaha, duk wata mai ciki za ta yi barin cikinta, wa taran nasa sukara, kaga mutane suna tangadi, wa ma hum bisukara, amma ba buguwa suka yi ba, walakinna azaballahi shadid, azabar Allah ce mai tsanani. Mutuna ranar da zai Allah zai sa ai busa a ƙaho, wa idza nufikha fi suri nafkhatun wahida wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida. Ranar da Allah subhanahu wataala zai yi umarni ai busa a cikin ƙaho, busa guda ɗaya, Allah ce a ɗauki duwar watsu, a ɗauki ƙasa da duwar watsu, a niƙe su, a dandake su dandakewa guda ɗaya. Idza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu batha bassa wa kanat haba'an munbassa. Allah ce idan aka wato girgiza ƙasa girgizawa iya girgizawa, sannan aka nike duwatsu nikewa, Allah ce suka zama kamar ƙura a bar ɗaiɗaitawa, a bar sheƙewa. To irin waɗannan abubuwa da za su riƙa faruwa su riƙa tuna maka wannan ranar da za ta zo da irin abin da zai faru a ban ƙasa, yadda Allah zai girgiza ƙasa duk abin da yake cikinta ta amayo shi. Sannan darasi na huɗu wanda za mu ɗauka daga cikin irin wannan, akwai tsoratarwa cikin ayoyin Allah. Allah yana yin barin, yana sakin wasu ayoyi don su zama tsoratarwa ga bayi, wanda za su sa ka tuna Allah cewa ashe Ubangiji subhanahu wata'ala shi ne yake tafiye da waɗannan abubuwa, kuma a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci zai iya canza musu salo. Ce wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa, ce ba ma aiko da ayoyi sai dan tsoratarwa, sai dan mu tsoratar.
Lokacin da wata wato yayi abin da lokacin da rana ta yi kusufi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam bayan mutuwar ɗansa Ibrahim, mutane suka riƙa cewa ko dan ya rasu ne rana take kusufi tana bakin ciki. Annabi ya fito ya hau minbar yake gaya musu, inna ash-shamsa wal qamara ayatan min ayatillah, wata da rana da wata ayoyi ne biyu daga cikin ayoyin Allah. La yankhasifani li mauti ahad, ba sa khusufi dan wani ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce walakin yukhawwifu Allah biha ibada, wannan aya ce da Allah yake tsoratar da bayansu da ita. Qatada Ibnu Da'amatu Sadusi yana cewa Allah subhanahu wataala yana tsoratar da bayansa waɗanda ya ga damar tsoratarwa da ayoyinsa, ba dan kuma sai dan su wa'azantu su ɗau izina su koma ga Allah subhanahu wataala. Yace an ba su labarin cewa irin wannan ta faru a Kufa, ƙasa ta yi girgiji a zamanin Abdullahi dan Mas'ud. Ya fito ya ce ya ku mutane, ubangijinku ne yake kiran ku ku tuba, don haka ku koma ku tuba zuwa gare shi. To wannan yana daga cikin abin da mumini ne yake jin wannan tare da shi. Arne wanda bai san Allah ba, shi har kullun yana kallon sabubba ne na duniya, ci ga dalili ga dalili shi yasa abu kaza ya faru. Na'am, komai Allah ya sa masa sababi, amma me yasa ubangiji ya sanya wannan sababin a lokacin wannan? Yayi haka ne dan ya jawo hankali cewa abubuwan nan da girman su dukansu suna tafiya ne ƙarƙashin ƙudurar Allah, a cikin ikonsa suke. Duk sanda ya ga dama zai canza musu ɗabi'a. To ballantana kuma kai ɗan adam da ba kowan komai ba, illa ubangiji ya karrama ka, ya girmama ka, ya ɗaukaka sha'aninka, ya baka takalifi, ya ɗora maka amana. To haka nan daga cikin abin da za mu karanta daga irin waɗannan abubuwa, idan sun faru aka samu mace-mace a dalilin girgizar ƙasa, to mu sani cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yakan yi wannan wani lokaci don ya zaɓi wasu daga cikin bayinsa ya ba su matsayin shuhada'u. Allah ce wa yattakhidha minkum shuhada, ya riƙi shahidai daga cikin ku. Shahada kuma, wato shahidi babban matsayi ne, yana zuwa ne bayan matsayin siddiƙai. Daga annaba siddiƙai na ukun su shine shahidi. Allah yana cewa wanda ya bi Allah da manzansa, to waɗannan suna tare da annabawa da siddiƙai, sai ce da shahidai da salihai. Kuma wannan ita ce tawaga mafi kyau, madalla da wannan tawaga. To Allah yana yin wannan domin wannan tagomashi. Sannan abu na shida da za mu koya daga darasi daga cikin wannan shine Allah subhanahu wataala yakan yi uqubarsa, yakan yi uquba ga ainihin wasu waɗanda suka zanto maɓarnata. Allah ya zo ya kama su da ɓarnarsu, ya kama su da laifi lokacin da suke tsakiya da laifin, bai ba su ma damar da za su tuba ba su koma ga Allah. Ubangiji yana cewa falamma nasu ma zukkiru bih, yayin da suka manta abin da aka yi musu wa'azi da shi, fatahna alaihim abwaaba kulli shay, sai muka buɗe musu ƙofo duk wani abu na jin daɗi a duniya. Suka riƙa samun abin da ransu yake so, suka riƙa jin daɗi, suka riƙa rayuwa ta alfarma. Daga baya akhadhum baghtatan fa idahum mublisun. Sai kuma daga baya hatta idza farihu bima utu, sun cika da farin ciki da irin abin da aka ba su na ni'ima, akhaznahum baghtatan, sai mu kama su kwatsam, ba shiri ba tsammani. Fa idahum mublisun, sai ga su gaban ubangiji tsuru tsuru, ba su da ainihin wato za ka gansu tsiyace, ba su da wani abin da suka zo wa Allah da shi na kyawawan ayyuka. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar da yake cikin Musnad Imam Ahmad, hadithin Ubayd ibn Khalid as-Sulami, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa mautul fuja akhdhatu asaf ko akhdhatu asif, mutuwar bazata kwatsam to damƙa ce ta wanda yake cikin fushi, ta ce damƙar Allah subhanahu wata'ala. Wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Damƙar ubangiji mai tsanani ce. To Allah yakan damƙi wasu daga cikin bayinsa masu laifi Ya kama su suna tsaka da laifin ba tare da ya ba su damar su hutu su tuba ba. Wanda a yayi watakila rashin lafiya zai iya jin kusantowar mutuwa gare shi, ya yi ƙoƙari ya tuba ya koma ga Allah kafin a karɓi ransa. To wannan an masa ta goma shi. To amma wani da Ubangiji bai so shi da haka ba, yana tsakiyar takadarancinsa sai Allah ya saukar masa da mutuwa. To Allah yana yin wannan. Ana cikin bacci da asuba kawai Ubangiji ya kawo wannan girgizar ƙasa, domin ta faru da asuba ne, da haka ma mace-macen yayi yawa saboda kowa yana cikin gida. To wannan darasi ne da ya kamata bawa ya ɗauka. Yana daga cikin darasin da ya kamata mu ɗauka daga cikin irin waɗannan abubuwa shine mu sani cewa Allah yakan jarrabi sauran musulmi ya ga irin taimakon da za su yi wa ‘'yan uwansu yayin da suka shiga wata musiba. Ɗan uwanka ɗan uwanka ne, innamal mu'minuna ikhwa. Idan aka shiga wata musiba to ka riƙa jin kamar kai ma kana ciki, saboda ka taimaka masa da abin da duk kake iya taimaka masa na kayan abinci, na ainihin sutura. Yanzu kamar su waɗannan da abin ya same su a inda suke ana tsananin sanyi, ga tsananin sanyi, ga ba abinci, ga wannan mace-mace a tsakaninsu, ana ta tsoron ma ɓarkewar cututtuka saboda gawawwaki da suke cikin ƙarƙashin ƙasa. Yanzu kamar ɓangaren Syria ba su samu taimakon da ɓangaren Turkiya suka samu ba, saboda su Syria nan suna kan iyaka kuma ƙasa ce da ake tafka yaƙi a cikinta. Saboda haka bala'in a nan yana da nauyi, duk da cewa mace-macen ya fi yawa a janibin Turkiya. To a irin wannan ƙasashen da suke na musulmi su tashi su hoɓɓasa a karɓi taimako daga gun wanda duk ake za a karɓi taimako a kai ma waɗannan masu buƙata taimako. Wannan jarabawa ce Ubangiji zai yi wa musulmi don ya ga irin yadda za su taimaka wa junansu. Sannan yana daga cikin darasi da za a ɗauka daga wannan shine wato wanda Allah subhanahu wataala ya ba su wato zaman lafiya, ya kuɓutar da su daga irin waɗannan musibu, waɗanda ba sa ganin wannan girgizar ƙasa a yankin da suke, su riƙa tuna ni'imar Allah da suke cikinta. Duk bala'in da kake ciki in ka hango na wani zaka san kai cikin ni'ima kake. Duk kukan da kake in ka ga na wani, shi kukan ma ya kasa yi. Saboda ka zaka fahimci ni'imar da kake ciki. Annabi yake cewa man asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi faka'annama hizat lahu ad-dunya bihadha firiha. Wanda duk yawayi gari yana cikin jama'ar salami lafiya, aminan, baya fargaba, baya tsoro, sannan mu'afan fi jasadihi, jikinsa lafiya lau, ba cutar da take damunsa, indahu qutu yawmihi, yana da abin da zai ci a ranar. Annabi ya ce to wannan kamar an tattara masa duniya ne gaba ɗaya an bashi. To mutum ya tuna ni'imar da Allah subhanahu wataala ya yi masa yayin da ya kuɓutar da shi, bai jarrabe shi da waɗannan bala'ai manya-manya ba. Wani yanzu ya wayi gari gaba ɗaya iyalansa sun mutu sai shi kaɗai. Wani da aka nuno baba shi ta mutu, baban shi ya mutu, ɗan uwansa ya mutu, ƴaƴansa sun mutu, sai su guda su uku kawai suka yi saura a gidan. Wasu yara ne ƙanana, wata a cikin ɓangoren wannan ta haifi jariri ta mutu aka ciro jaririn. Saboda wannan bala'i kai da Allah subhanahu wataala ya baka zaman lafiya ya kiyaye ka daga wannan, to ka san ni'imar da kake ciki, ka sani cewa baka fi ƙarfin Allah ya jarrabe ka ba, amma ya ƙyale ka kai cikin zaman lafiya cikin aminci, to ka gode wa ni'imarsa, ka gode wa ni'imar da kake ciki. Kakka yi wa Allah butulci, kakka ga wani abu da zai same ka na ɓacin rai na damuwa, ka manta da manya-manyan ni'imomin kuma da kake ainihin fagamniya a cikinsu. Sannan daga cikin abin da ya kamata a ɗauka na darasi shine waɗanda abin ya sama suka rasa wato ko suka samu raunuka ko suka rasa wasu nasu a ciki ko dukiyarsu ko gidajensu, to su sa ran Ubangiji subhanahu wataala ya ba su lada akan wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani musulmi ko mumini da musiba za ta same shi, ko wata wahala ko wani bakin ciki ko wata damuwa. Annabi ya ce kai ko da ƙaya ce zai taka, face Ubangiji subhanahu wataala ya kankare masa laifuffukansa da wannan. Allah subhanahu wataala ya ce kai wa masu Haƙuri albishir su ne waɗanda idan musiba ta same su za su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu lalle na Allah ne kuma gare shi muke komawa. Allah ce ula'ika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ula'ika humul muhtadun. Waɗannan suna da ainihin ɗaukaka daga ubangijinsu da rahama, kuma waɗannan su ne shiryayyu. Saboda haka mu yi wa ‘'yan uwanmu da suka samu kansu cikin wannan ibtila'i, mu musu addu'a Allah subhanahu wataala ya karɓi shahidan cikinsu, Ubangiji ya gafarta musu, ya yafe musu laifuffukansu, ya yafe musu kurakuransu, ya sanya wannan jarraba da ta same su kafara ce gare su. Waɗanda suke marasa lafiya daga cikinsu Allah ya ba su lafiya, Allah ya tashi kafaɗarsu. Waɗanda suka rasa matsuguni Allah subhanahu wataala ya taro su ya ba su gurin zama, Ubangiji ya yaye musu damuwarsu. ‘Yan uwa da suke kai musu taimako daga ko'ina duniya, Allah subhanahu wataala ya ba su ƙarfin gwiwa, ya ba su abin da za su iya taimakawa ‘yan uwansu. Waɗanda ba za su iya kai musu komai ba, su yi musu kyakkyawar addu'a, su yi musu fatan alkhairi, su roƙa wa mamatansu wato rahama, su roƙa wa waɗanda suke marasa lafiyar cikinsu, masu jinyar cikinsu, su roƙa musu waraka daga Allah subhanahu wata'ala. Allah ya yaye musu. Ubangiji subhanahu wata'ala kada ya jarrabe mu da irin wannan jarraba. Ubangiji subhanahu wata'ala kada ya jarrabe mu da irin wannan jarraba. Allahumma inna na'udhu bi ridaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa bika minka la nuhsi sana'an alayk anta kama asnaita ala nafsik. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك، وتحول عافيتك وفجاءة سخطك ومن جميع سخطك يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka malam da alkhairi, ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, guraren da suke da aminci Allah ya ƙara musu aminci. Rabbana la tu'akhidna bima fa'ala sufaha'u minna wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.